Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Su'al, tambaya: hal yadlubu ridal makhluqina bi sakadil khaliqi? Shin zai nemi yardar abokin halitta don sabawa mahalicci? Jawab, amsa: wala yadlubu ridal makhluqina, ba zai nemi yardar abokin halitta ba, bi sakadil khaliqi, don sabawa mahalicci. Na wannan misali, wani mutumi ne zai iya saka wani aiki wanda shi aikin sabawa addini ne, to shine aka ce ba a yarda ka yarje wa wannan mutumin ya aikata wannan abun ba, ko ku tare cikin aikata wannan abun, kai ka zama akwai taimakon ka a cikin wannan abun, ba a yarda ba. Na su'alin gaba yana da alaka da wannan, shine bara mu haɗa. Ya ce su'al, tambaya: hal fil qur'anil karimi aw al hadisi sharifi ma yadullu ala zalika? Shin ko a cikin Qur'ani da hadisin manzo Allah akwai abin da yake nuni a bisa wannan hujjar wancan abin kenan? Sai ce jawab, amsa: qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wallahu wa rasuluhu ahqqu an yarduhu. Allah da manzansa su kadai ne suka fi cancanta da a yarda da su, in kanu mu'minina, in ka kasance kai mumini ne. Wannan ayat ta zo a cikin suratul Tauba. Wa qala alayhi salatu wassalam, manzo Allah jira da mace Allah sabata gare shi ya ce, la da'ata li makhluqin fi masiyatil khaliqi, babu biyayya ga abokin halitta a wurin sabawa mahalicci. Ba a yarda abu ka je ka taimakawa wani abun wanda mutum ne, ka taimaka mai wurin aikata sabo ba, ba a yarda ba. Ga aya nan, ga hadisi nan, ba a yarda ba. In dai ya tabbata wannan sai ya aikata wannan abun, ka ga mai ba kyau kaza da kaza, ya tuburi sai ya aikata, ya je ya aikata shi kadai, kai ka zama kai da kai sa hannunka taimakonka a cikin wannan abu, ka yadda.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.